A yau Litinin 11 ga watan Satumba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
A yau Litinin masu aikin ceto a ƙasar Morocco sun ci gaba da neman sauran waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mai ƙarfi, yayin da yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu ya ƙaru zuwa aƙalla 2,497. A yau Litinin shugaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce janyewar Rasha daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga kogin Bahar Aswad da hare-haren Rashin akan wuraren ajiyar hatsin Ukraine sun haifar da tashin farashin kayan abinci a ƙasashe masu tasowa. A yau Litinin ɗin kazalika shugaban Amurka da na Vietnam sun kula yarjejeniyar inganta hulɗa tsakanin su.
To kamar yadda kuka ji a kanan labarai, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a ƙasar Morocco a ƙarshen makon da ya wuce ya haura 2,000. Bayan haka za ku ji hirar da Muryar Amurka ta yi da ministan hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, akan irin guzarin da Najeriya ta samo a wurin taron kolin ƙungiyar ƙasashen G20 da aka yi a ƙasar India da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya halarta. Sannan za mu kawo muku rahoto akan matakan da ƙwararru ke gani ya kamata a ɗauka wajen kawar da tasirin sauyin yanayi. Al'ummomi a Najeriya ma na ci gaba da yin tsokaci akan yadda za a shawo kan matsalar.
Ai faɗakarwa ce ta samu cikas. Matsawa ana yin ta yadda ya kamata, daidai yadda lokutan da suka dace. Ba shi yiwuwa a ce a ci gaba da sare itace a rayuwa a haka kuma rayuwa ta inganci.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci. Yau ma muna nan tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Litinin masu aikin ceto a ƙasar Morocco sun ci gaba da neman sauran waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mai ƙarfi, yayin da yawan waɗanda suka rasa rayukansu ya ƙaru zuwa aƙalla 2,497. Gwamnatin ƙasar ta ce tawagar masu aikin ceto daga ƙasashen Birtaniya, Spain, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun shiga aikin a ƙoƙarin da ake na tona buraguzan gini a ƙauyukan da ke kan tsaunuka. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ta afku ne a daren Juma'a, inda ta raunata akalla mutum 2,476 baya ga waɗanda suka rasa ransu. Ma'aikatar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta ce nisan girgizar ƙasa ya kai kilomita 72 kudu maso yamma na Marrakesh. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutane 300,000 ne girgizar ƙasar ta shafa, wadda ita ce girgizar ƙasa mafi girma da ta afku a Maroko cikin shekaru 100. Ayyukan ceton sun riƙa tafiyar hawainiya. Wasu 'yan ƙasar ta Morocco kuma sun riƙa bayyana ta kafa sada zumunta na zamani cewa gwamnati ta riƙa hana masu aikin ceto shigowa ƙasar domin taimakawa. A jiya Lahadi shugaban Amurka Joe Biden ya ce gwamnatinsa a shirye take domin bayar da dukkan wani taimakon da ya dace ga ƙasar ta Morocco. A yau Litinin shugaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce janyewar Rasha daga yarjejeniyar fitar da hatsi ta kogin Bahar Aswad da hare-haren Rasha akan wuraren ajiyar hatsin Ukraine sun haifar da tashin farashin kayan abinci a ƙasashe masu tasowa da dama. Da yake magana a yayin zaman hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Geneva, Turk ya ce tashin goron zabin da farashin kayayyakin abinci ya yi ya sa damar da mutane da dama ke da ita na samun abinci ta kubce musu. Ya bayyana musamman halin da ake ciki a Somalia, inda ya ce ƙasar da dadewa ta dogara ne da alkama da take samu daga Ukraine da Rasha, inda wargajewar yarjejeniyar fitar da hatsin ta zame mata babbar matsala. Yarjejeniyar fitar da hatsin ta kogin Bahar Aswad da ta ba Ukraine dama fitar da hatsi ta kogin na Bahar Aswad. A watan Yuli Rasha ta fice daga yarjejeniyar, inda ta yi korafin cewa ba a mutunta yarjejeniyar ba.
To kafin ku ji ci gaban labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Adadin waɗanda suka mutu a ƙasar Morocco ya haura 2,000 biyo bayan girgizar ƙasa da ta auku a yammacin ranar Juma'a. Gine-gine da yawa sun lalace yayin da waɗanda suka tsira suke kwana a waje saboda fargaban faɗuwar gidaje a kusa da su. A halin da ake ciki dai ana sa ran isar taimako ta kowane ɓangare. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Arash Arabasadi.
Kamara ta ɗauki hoto a daidai lokacin da girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.8 ta afku a ƙasar Morocco, yayin da wani mutum ke tserewa ta cikin baraguzan gine-gine.
Wannan al'amari dai ya zama ruwan dare gama gari a ranar Juma'a da ta gabata, yayin da girgizar ƙasar ta afku a sassan wannan ƙasa da ke arewacin Afirka. Kafar yaɗa labarai ta ƙasar Morocco SNRT ta fitar da hotunan motoci da baraguzai suka afkawa, inda ya bayyana ƙalubalen da masu aikin ceto ke fuskanta. Yawancin ɓarnar da girgizar ƙasar ta yi a yankuna masu tsaunuka ne, inda tuni mazauna yankunan suka fara binne gawarwakinsu tun ranar Asabar. Kuma yayin da 'yan ƙasar Morocco da 'yan yawon buɗe ido da suka ziyarci ƙasar suka shiga aikin taimakawa da jinya asibitocin yankin. Sarkin Morocco Muhammad na shida ya Umar sojojin ƙasar da su haɗa ƙungiyoyin bincike da aikin ceto. Kuma ya yi kira da a gudanar da addu'o'i na musamman a ranar Lahadi a masallatai. 'Yan ƙasar Morocco da dama na kwana akan tituna saboda fargabar girgizar ƙasar da ta ruguza gidajensu da tuni suka lalace. Amurka da sauran ƙasashe sun bayar da goyon baya ga gwamnati da al'ummar Morocco.
We reached out immediately to the Moroccan government, made very clear to them that we are prepared to assist in any way that we can.
Mun tuntuɓi gwamnatin Morocco nan da nan, kuma mun bayyana musu cewa a shirye muke mai taimaka ta kowace hanya da za mu iya. Muna da hukumar raya ƙasashen duniya ta Amurka, wacce ke kan gaba a ƙoƙarinmu na haɗa kai, kuma muna jiran jin ta bakin gwamnatin Morocco ta yadda za mu iya ba da taimako mafi yawa. Amma muna bin diddigin wannan a tsanaki. Kuma zukatanmu sun tafi ga al'ummar Morocco da suka fuskanci wannan mummunar girgizar ƙasa. Kuma a shirye muke mu taimaka ta kowace hanyar da za mu iya. Ga waɗanda ke rayuwa cikin bala'in, ƙoƙarin da gwamnati ke yi bai tafi a banza ba.
Authorities are doing their best and even like in the High Atlas Mountains where people lost their lives and where
Hukumomi suna yin iya ƙoƙarinsu har ma a cikin tsaunukan High Atlas inda girgizar ƙasa ta fi kamari. Suna ƙoƙarin taimakawa, kuma ina da yaƙinin cewa mutanenmu, mutanen Morocco da al'ummanmu za su iya haɗa kai wuce wannan bala'i. Ƙasar Morocco ba ta taɓa fuskantar irin wannan girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ba tun shekarar 2004, lokacin da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 ta kashe da mutane fiye da 550 a ɗaya daga cikin yankunan ƙasar masu fama da talauci. Girgizar ƙasa mafi muni a Morocco a wannan zamani ta faru ne a shekarar 1960. Ta lalata mafi shahara wurin shaƙatawa na Agadir tare da kashe akalla mutane 12,000.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya.
A yau Litinin shugabannin Amurka da Vietnam suka kulle yarjejeniyar inganta hulɗa tsakaninsu, suka kuma tattauna game da inganta sha'anin zuba jari da ƙirƙirar sabbin hanyoyin ci gaba. Da yake ganawa da shugaban Vietnam Vo Van Thuong a Hanoi, shugaban Amurka Joe Biden ya yi magana akan zurfafa haɗin gwiwa game da ƙalubalen da suka fi mahimmanci ga al'ummominsu, ya ƙara da cewa abin sha'awa ne matuƙa ganin irin ci gaban da aka samu. Shugaba Thuong na Vietnam ya kira yarjejeniyar a matsayin abin tarihi da ta buɗe wani sabon babi. Tun da farko shugaba Biden sai da ya gana da Prime Minister Pham Minh Chinh, inda suka halarci wani taron kasuwanci, inda shugaba Biden din ya tattauna bunƙasa haɗin gwiwa da ƙasar ta Vietnam. Jami'ai a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗa a yau Litinin cewa wani bam da ya tarwatse ya kashe akalla soja guda ya kuma raunata mutane da dama da suka hada da farar hula. Harin bam ɗin ya kaikaici wata tawagar jerin motocin sojojin Frontier Corps ne a Peshawar, babban birnin yankin Khyber Pakhtunkhwa mai iyaka da Afghanistan. Jami'in 'yan sandan yankin Muhammad Arash Khan ya shaida manema labarai cewa sojoji shida da farar hula biyu na daga cikin waɗanda suka samu rauni a harin. Ƙungiyar Tehrik il Taliban Pakistan, ko kuma TTP a taƙaice, ta ɗauki alhakin kai harin, ta ce ta yi kwantan ɓauna ne ga jerin motocin ta yin amfani da ababen fashewa na gida. Ƙungiyar wadda ake kira da Pakistan Taliban kan kai hare-haren bam jefi-jefi da sauran hare-haren ta'addanci a yankunan da ke kusa ko kuma akan iyakar mai nisan kilomita 2,600 akan iyaka da Afghanistan da kisan ɗaruruwan mutane, yawancinsu jami'an tsaro.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Bayan kammala taron ƙungiyar ƙasashen G20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya a ƙasar India, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana kan hanyar komawa gida. A wata hira da wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya yi da ministan hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ministan ya bayyana irin tasirin taron ga Najeriya.
Mun samu sanya hannun jari daga wurin manya-manyan kamfanoni na India. Kusan ana magana za a sa dala biliyan kusan 14 a cikin Najeriya domin bunƙasa masana'antu. Wasu dama suna da hannun jari a Najeriya, za su ƙara faɗaɗawa ne. Wasu kuma sabbi ne za su shigo ta fannin noma, ta fannin kimiyya wato na zamani na yanan gizo, information technology, ta fannin tama da ƙarfe da makamantansu, abubuwa da dama da ba da wutar lantarki. Saboda haka abubuwa ne da in Allah ya yarda suka yi za a ga canji a Najeriya ainihin.
To a daidai lokacin da ake farin cikin cewa za a zo a saka jari, shin wani tabbaci kuka baiwa masu saka jari na akan matsalolin tsaro da wutar lantarki da yakan kori masu saka jari daga ƙasashen waje?
To daɗin abin shine India ba kaman wasu ƙasashen ba ne. Akwai 'yan India wanda suke da hannayen jari a Najeriya tun dama can. Saboda haka sun san yadda Najeriya take, sun san kuma cewa ba ko ina ne ake da matsalan tsaro ba, sannan kuma sun san irin matakan da ake ɗauka na tabbatar da zaman lafiya da magance wannan matsaloli da muke fuskanta. Akwai abubuwa da dama da aka shirya ake yi a wurin matakan tsaro. Saboda haka sun yi amanna da wannan kuma suna ganin cewa in Allah da za a yi nasara.
A fagen diplomasiya, wace irin ganawa da shugaba Tinubu ya yi da takwarorinsa na ƙasashen waje wanda ya baiwa Najeriya kima da darajar cewa lalle za ta riƙa faɗa aji?
To na farko ma dai tukuna shi wannan taro da aka je aka halatta na G20, mu ba ma cikin wannan ƙungiya. Ganin takun shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa har ma aka gayyace shi cewa ya zo a matsayinsa na bako. Kusan ƙasashe tara ne aka gayyata su zo su halarci wannan taro. A Afirka kuma kusan mu ne ƙasa babba wanda ita ƙasar Afirka ta Kudu da take cikin ƙungiyar G20 tun dama can. Mu kaɗai ne kusan babbar ƙasa da aka gayyata ke ta halarci wannan. Saboda haka kuma an samu dama inda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa ya ce to dama can ya kamata a ce ita Najeriya tana cikin wannan ƙungiya, saboda Najeriya ita tafi kowace ƙasa, sannan kuma ita Najeriya ita ce ƙasa da tafi kowace girman tattalin arziki da girman kasuwa. Saboda haka tunda an ce wannan taro ne kuma ƙungiya ce ta gyara tattalin arzikin duniya baki ɗaya da kuma kulawa da al'ummanta, ya kamata a ce ƙasar da tafi kowace girman tattalin arziki da kuma yawan al'umma a ce tun dama tana ciki. Saboda haka mun yi farin ciki da aka gayyaci tarayyar ƙasashen Afirka wato AU suka zama mamba na wannan ƙungiya, amma ya kamata kuma bugu da ƙari a ce ita ma Najeriya an gayyace ta ta shiga wannan taro.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan hirar. Yanzu kuma sai batun sauyin yanayi. Duba da yadda illolin sauyin yanayi ke barazana ga ƙasashen duniya duk da faɗi tashin da suke yi wajen magance shi. Masana harkokin kare muhalli na ganin akwai buƙatar mahukunta su sake lale wajen tunkarar lamarin. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashe ke fama da matsalolin sauyin yanayi kamar ambaliyar ruwa, fari da sauransu. Wakilin Muryar Amurka a Sokoto, Muhammad Nasir, ya aiko mana da wannan rahoton.
Yanzu haka wasu ƙasashen duniya kamar ƙasar Girka, Brazil, Bulgaria, Pakistan da dai sauransu na fama da matsalolin da ambaliyar ruwa ta haifar, abin da akasarin masana suka ta'allaka ga illolin sauyin yanayi. A Najeriya ma wasu yankuna sun fuskanci irin wannan matsalar ta sauyin yanayi, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna ruwan sama sun yi sanadin salwantar rayuka a jihar Kebbi, yayin da zaizayar ƙasa ta hallaka wasu mutane a Abuja, da dai wasu matsaloli a wasu sassa na ƙasar. Da daɗewa ne ƙasashen duniya ke faɗi tashi wajen ɗaukar matakai na magance wannan matsalar ta sauyin yanayi, wadda wasu ayyukan da mutane ke yi ke rura ta.
Kamar saran itatuwa barkatai, ƙunar daji da dai sauransu. Ko a makon da ya gabata, shugabannin ƙasashen Afirka sun haɗu a Kenya akan wannan matsalar ta sauyin yanayi, kuma matsayar da suka yi ita ce ake sa ran ta kasance matsayar Afirka a babban taron da aka sha ta yi na duniya akan sauyin yanayi a watan Nuwamba na wannan shekara a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To sai dai masana kare muhalli na ganin cewa akwai sahihan hanyoyi da suka fi dacewa a mayar da hankali a kansu muddin ana son a samu nasarar fafatukar da ake yi a wannan haujin. Dr. Yusuf Isa masanin kare muhalli ne a Najeriya.
Wani lokaci sai a bar jaki ana bugun taiki. Babu laifi don ƙasashen duniya sun haɗu sun hito da tartibayyan hanyoyi waɗanda za a bi, amma ainihin magana inda gizo ke saƙa, wallahi sai an dawo grassroots, sai an dawo karkara, domin mahiyawancin wurare up bottom approach aka ba harkar muhalli, daga sama a yi ƙasa, sai zan ko da aka kawo a ƙasa bata ma san abin da aka yi ba. Amma da an taho ƙasan, hakimai daga tai a yi ƙoƙari a jawo su, a gwada musu irin illa da al'amura da abin da al'ummar suka yi ga muhalli yake haifar suwa, kuma a tallahe su, musamman irin Najeriya, ba za a samu irin cimma manufar da aka buƙata ba.
Har wa yau masana muhalli kamar Dr. Dan Asabe Umar na ganin cewa akwai batun sanya gaskiya ga fafatukar da ake yi akan kare muhalli kafin a samu nasarar ta.
Ai dama saboda gwamnatocinmu ba su aiwatar da abubuwa tsakani da Allah ba, shi yasa duk muka wayi gari cikin wannan halin. Najeriya tana cikin ƙasashen da ya zamanto daga January zuwa Disamba, Disamba zuwa January, kana iya shuka wani abu yayi, amma maimakin gwamnati ta yi tsaye ta aiwatar da abubuwan nan yadda ya cincinta, ai ba ta yi ba, sai dai ta zo ta yi kwaskwarima.
Al'ummomi dai na ci gaba da yin tsokaci akan yadda za a iya shawo kan wannan matsalar ta sauyin yanayi, ko da za a iya tsira ko kuma samun sauƙi daga illolinta.
Ai faɗakarwa ce ta samu cikas. Matsawa ana yin ta yadda ya kamata, daidai yadda lokutan da suka dace, kuma ana faɗakar da al'umma sosai, ana nuna musu al'amura da za su yi. Ba shi ruwa a ce a ci gaba da sare itace a rayuwa a haka kuma rayuwa ta inganci.
Sunana Nasiru Bello. Muna maganar muhalli, babu wanda ya kamata ya tsaya tsayin daka ya ga an kare muhalli kamar ku. Me zai hana gwamnati ta tsaye, tunda akwai hanyoyi daban-daban na samar da makamashi, ta tabbatar da cewa al'umma sun samu wannan makamashin da gudanar da rayuwarsu?
Yanzu dai a iya cewa yin amfani da shawarwarin masana kan iya nuna yadda za a samu sauƙin wannan matsalar ta sauyin yanayi wadda ke ci gaba da kawo koma baya ga ƙasashen duniya ko akasin haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ta kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za ku ji tattaunawa da wakilin a jihar Bauchi Abdulwahab Muhammad ya yi da wani jami'i a jami'ar kimiyya da fasaha da ke jihar ta Bauchi da aka fi sani da Tafawa Balewa University of Science and Technology game da shirin kirkira da kuma nazari akan na'ura mai ƙwaƙwalwa na zamani da ake kira AI ko Artificial Intelligence a turanci. Masu sauraro, ba tare da na ja ku da nisa ba, ga wakilin namu Abdulwahab Muhammad tare da bakon nasa kamar da za ku ji daga bakinsa.
Sunana Zelani Baffa, kuma ni ne shugaban ɓangaren yaɗa labarai da kuma karewa mutuncin jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi.
Akwai wani sanarwa da ka fitar kan samun wani ci gaba da aka yi, wani ilimi ne da yake wanda aka kirkira. Muka samu bayanin jami'ar Abubakar Tafawa Balewa tana ɗaya daga cikin jami'o'i guda bakwai ne ko takwas wanda yake aka ba su daman gudanar da wannan tsari. Takamaimai, idan aka ce wa mutum ilimi da aka kirkira, ko za ka mana fassara mana wannan batu?
To, kamar yadda ka sani, wato shi wannan sabon ilimi ba wai kwanan ne ya fito ba, ya dan kwana biyu. Kowa sani cewa akwai ilimi da ya bullo tun.
Da jimawa wanda ake samun dama a yi abin da ake kira robot.
Wato mutum mutumi haka.
Mutum mutumi. To shi wannan mutum mutumi akan fara an kirkiro shi ne domin ya dinga taimakawa ɗan adam a wajen ayyukansa.